Saboda an ce a bar tsibbace-tsibbace da bokanci. Abin da yake gani, da ana tsibbace-tsibbacen da bokanci, Izala ba ta yaƙi abin ba, da wa'annan 'yan kidnappers ɗin da har yanzu da ba su, da yanzu an ƙare da su. To wannan magana da ya faɗa, da yawa akwai waɗanda suke da irin wannan tunanin cewa saboda mun jingina bokanci da tsibbace-tsibbace, shi yasa har yanzu ma kaga har yanzu kidnapping ɗin ga ta'addanci na kashe-kashe da kidnapping ana yi. Wanda kuma babu abin da ya ƙara kaɗa mu cikin matsalar tsaro da ta'addanci yayi yawa in ba malaman tsibba ba da bokaye. Domin malamin tsibba shi zai je ya isko wancan ɗan ta'adda, ya ba shi magani, ya ce bindiga ba ta kama shi, ya ba shi magani na dabo, sannan kuma ya zo ya iske wanda an wani ma'aikaci na kaki kuma ya bashi, ya ce in ka sha wannan maganin, ko an halbe ka, kai ma ba ta kama ka. To kuma duk lokacin da aka ce da saba ma Ubangiji za a gyara matsala, ba za a taɓa gyarawa ba. Kuma wannan yana daga cikin ibtila'i da jarabawa da Allah ya yi muna, sai ya mu da dubaranmu. Domin har yanzu da za ka zauna ka ga waɗanda za su je wajen yaƙi, cikin mutum 10, wallahi mutum bakwai ba su yi imani da Allah ba. Shi kuma Allah sai ya ƙyale mutum da dubara ta, ka je ka yi ka gani in kana iyawa. Ai ku diba ku gani addu'o'in da aka yi ta yi. Yau ina Halilu Sububu, mai gidan Bello Turji? An kashe shi. To halan aikin waye? Aikin Allah ne. Saboda nasara ce ba ƙarama ba Allah ya ba sojojin Najeriya ba tare da an ci wahala ga lokacin da ya gitto an ka same shi an ka kashe shi. Ba wai wani yawon duniya na annan ana tayi ba. Wallahi Ubangiji ne ya nuna aya ta kai dai, ya nuna buwaya ta yi da addu'o'in da kuke yi. Wallahi Allah ya sa kai tsaye an ka kashe shi ba da wahala ba. Kuma waɗannan addu'o'in, kamar yadda kuka ji sati 2 da suka wuce na faɗa a wannan majalisar, na ce maganar da kuka ji ƙaramin minista na tsaro ya yi, shine Bello Matawalle, ya buɗe baki ya ce ku yi muna addu'a, in mun ka ce za mu yi abu, Allah ya ba mu nasara akan wannan abin da za mu yi. In kuka yi muna addu'a da fatan alkhairi, sai mu samu ƙarfin gwiwa kuma Allah ya ba mu nasara. To addu'a tana daga cikin abin da ke sa a samu nasara ga abin da ba a sa a samu nasara ce. Su kuma masu ta'addancin su gane cewa wannan izina ce da ishara gare su. Yau ga mai gidansu gaba ɗai, wanda duk ta'addancin da ka ga Bello Turji na yi, to Halilu Sububu shi abu mai gida ne, ya yi shi zama ɗan ta'adda na ƙarshe. Sai ga an kashe shi. Inna fi dhalika la'aya. Wannan aya ce ta Ubangiji, su da ke aikatawa su gane ga Halilu Sububu yau bai rayi, ina Buharin Daji bai rayi. Yadda suka yi rayuwa yau sun yi abin da suka yi, babu inda sunan Buharin Daji bai tai ba. Amma da yawa yanzu an mance da ma an yi wani Buharin Daji, ko ba a mance ba? To yadda an kamance da an yi Buharin Daji, in muka ci gaba da addu'a mu ma Allah zai sa sai dai wataran in hira ta bi wataran ka ji an ɗauko magana, ai an yi wani babban hamshakin ɗan ta'adda wanda aka ce wa Bello Turji. To da suna gane cewa wannan ta'addancin da suke yi, ga na bayansu waɗanda sun kai fiye da abin da sun kai, yau Allah ya karɓi ransu, ba su rayi, wallahi su ma ya kamata ya zama musu aya. Don haka wajibi ne mu yawaita addu'a.
Babu abin da ke iya gyara mana ƙasarmu in ba addu'a ba. Wannan ta'addancin babu abin da ke iya magani ne in ba mun yi addu'a ba, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. Mala ya ce wa ta'atu li ulil amri, da biyayya ga shugaba. Addinin Musulunci, ga ƙa'ida ta addinin Musulunci, addinin Musulunci yana girmama shugabanci. Shi yasa ka ban magana, in ana magana shugabanci na mulki na siyasa, kila wani ya ce ana magana shugabanci ya kawo irin sarakuna, ya kawo irin gwamnoni da 'yan majalisa da sanatoci. Ko a cikin gida, mace in bata san cewa mijinta shugabanta bane, babu yadda za a yi ta ji daɗin aure. Ko a waje ake tafiya, in ba ku yadda wane shugabanku bane, babu yadda za a yi ku ci nasara ga abin da kuke son ku ci nasara. Shi yasa addinin Musulunci baya wasa da maganar shugabanci. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in za a yi tafiya ce ko ku biyu ne kacal, kafin ku kama hanya ku ayyana guda shine shugaba a cikin ku. Ba don komai ba saboda muhimmancin shugabanci. Kuma shugabanci, rashin bin shugabanci yana daga cikin abin da ke halaka al'umma. Dukkanin wannan fitina da kuke gani da muke ciki, wallahi babu abin da ya haifar da ita illa rashin biyayya ga shugabanci. Wannan Halilu Sububu, kamar yadda DCL House ta ba da labari, uban mahaihin da ya haihe shi babban ɗan washi da makami na, kaga shi ma ya gada aikin uban kenan. Kaga shugabancin da ya samu, bai samu shugabancin ƙwarai ba. Dan da ya samu shugabancin ƙwarai tun daga gida ga mahaifin shi, babu yadda za a yi a samu irin wannan abu. Da haka shi yasa mala ya ce wa ta'atu, yin biyayya, li ulil amr, ga shugabanni, fi ma kana inda Allahi maghdiya. A ina ne ake wa shugabanni biyayya? Ana wa shugaba biyayya a inda ya yi magana, inda ta dace, yake yardadde a wajen Ubangiji. Dukkanin abin da shugaba zai yi, matuƙar bai saba ma Allah ba, bai saba ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, an yadda ka bi shi ka je ka yi. Yace washinabu ma kana inda Allahi musqitan, da kuma nisanta dukkanin wani abu da yake hushi ne a wajen Ubangiji. Idan shugaba ya yi ma umarni akan saba ma Allah, ba a yadda ka bi shi ba. Idan ya yi ma hani wajen bin Allah, ba a yadda ka bi shi ba. Amma duk abin da zai ce ka yi, in dai bai saba ma Alƙur'ani da sunna ba, an yadda ka bi shi. Dukkanin shugabannin da kuka ga muna yi yanzu, wallahi Najeriya yana da wahala a taɓa yin shugaba irin Hajjaju da Yusuf Thaqafi. Ku je ku bincika lokacin sahabbai nawa ya kashe zamanin mulki ne. Ya kashe mahaddata Alƙur'ani ba su da iyaka. Kai, Hajjaj ibn Yusuf yana shugabanci, saboda yadda yake shugabanci, kuma san shugabanni yanzu ma rahama gare su. In ya tashi shiga kwana, sai ya ce a tabbata a je a yi mai, a je a rubuta mai sunan duk wani abu da an kaje yana son yana wani kuka ko wani abu. In an tafi gidanka an ka isko kaza gidanka yana batun kwana tana damuwa ta, sai an kashe ta. Ragon gidanka sai an kashe shi, kai kanka kashe ka za a yi. Kun san abin da ke sa Hajjaj ibn Yusuf ya ji daɗin kwana? Ya ji yuƙa tana aiki. Hajjaj ibn Yusuf haka ya mulki ne har ya ƙare. Amma duk da haka, da irin yadda yake rayuwa, Addinin Musulunci, duk da haka addinin Musulunci bai da ai mai tawaye ba. Shi yasa wata rana annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun je sun same shi, suka kai mai korafi akan shugabanni, shugabannin da yas'aluna haqqahum wa yamna'una haqqana. Wai me zaka ce muna ya Rasulullah, wace shawara zaka bamu akan in mun cimma shugabannin da yas'aluna haqqahum, suna tambayar mu haƙƙinsu, wa yamna'una haqqana, sannan suna hana muna mu haƙƙinmu, ba su bamu? Kamar dai annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya san za a kawo irin wannan zamani. Ku diba ku ga cikin shekara ɗaya mai sai da ya ƙara wajen naira nawa? Dan yau dai lita ta kai naira 1200 da naira 50. Haka mai ya koma yau, ya ƙara naira 1000. Ku diba ku ga ibtila'in da ake ci. To annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce musu da suka yi tambaya ga shugabannin da mu muna ba su haƙƙinmu, haƙƙinsu, menene haƙƙinsu gare mu? Eh, biyayya. Amma mu kuma wayamna'una haqqana, suna hana muna haƙƙinmu. Kaga gwamna yana tahiya da mota wajen mota 10 wani abu saboda hauka. Kaga ɗan majalisa yana hawa motar miliyan 50, miliyan 100, kuma har ya ji daɗin kwanci cikin ɗaki ya sha AC ya kwana. Kaga sanata malam a bashi dukiyar mutane ya kama ta ya canye, ba komi na ba. Har a dawo da ESES, a dawo da kansiloli da mi abubuwan, sai dai a ce la haula wala quwwata illa billah. To annabi ya ce idan kuka samu irin waɗannan shugabannin wanda za a ba haƙƙin ku ya raba ya canye, wanda za a ba dukiyar ku ya ba ku ya canye, sai suka tambaye annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me za ka yi mana umarni? Annabi ya ce musu isma'u wa ati'u, ku ji ku yi biyayya. Da a ce gwamna zai kwashe dukiyar jiha gaba ɗaya, a ce ai duk abin da a cikin asusun jiha gwamna ya kwashe ya samu account ɗinai, babu abin da yanzu komi ba iya sai an ciyo bashi. To abin da ai ya tanada ga addinin Musulunci, ga sunna, ba a so ku yi mai kuruji, ku yi mai tawaye. Ku bar shi da dukiyar nan, in ya tai gobe alkiyama shi ya sai da zai bayaninta. Dan tun daga naira, tun daga kwandala har abin da ya sata, sai yayi bayani ne. Min aina tasabahu wa fima anfaqahu, ina ya samu dukiyar nan, ina ciyar da ita. Da haka ko ka ce ka yi zanga-zanga, kuwa ka ta banza. Ko da aka yi zanga-zanga mai na nawa? 600 da wani abu ko? Bayan zanga-zanga yana da wahala a yi wata, tun da aka yi zanga-zanga har bisa ga yau, yana da wahala a yi wata ba a ƙara ba mai tsada ba. Yanzu gashi ya kai naira 1250. To wai meye maganin wannan abu? Yanzu da za a tambaye ka a ce tsakaninka da Allah, wanga hali da muke ciki, wai mina na ya kamata a yi Najeriya, me za ka ba da ansa? Eh, to ai muna yawan haɗi amma ba shi muka yi ba. Sai ka ji wani ya ce wallahi inda ni adda ƙahon nan da yanzu na busa shi. To in baka sani ba, in ba da imani zaka mutuwa ba, in an busa ƙahon barin duniya, wallahi gwamma a baka duniya kullum baka cin abinci ka yi shekara dubbai baka tai gobe kiyama ba, yahi ma alkhairi da ka mutu baka da imani ka tai azabar da zaka iskowa, wallahi ba karama ta ba. Wani kuma abin da zai ce ai duk shugabannin ga dukkan su gaba ɗai, kai soja mahi ansa ya mahi dama dama. To shi sojan ka sai yadda yake, Ai baka san yadda mulkin soja yake ba, dan bai ko ansa ba. Ƙila ko da zai ansawa, ƙila ma ya mahi wanda yake saman mulki, ya mahi shi zama ɗan bala'i. To amma da yake kana da makamin da shi ɗaya ke iya ma magani, shine addu'a. Idan ka yi addu'a kuma sai Allah ya gyara ma wannan halin. Shi yasa malam ya ce wa ta'atu, ya ce wa tarkul khuruji, da barin tawaye ga shugabanni, inda ta'addihim wa jawarihim, inda aljawarihim, idan shugaba ya ƙwace gidanka ko wani abu, ko kuma nan ya hana ma albashinka ko wani abu, ba wai son ake yi ka tsere juyin mul abin gaba huruji gare ka yi ta zagi ne, kana mi kana ci mai mutunci. To wai malam, me kake buƙata mu yi? Malam ya ce wa taubatu ila Allah, ka tuba ka koma ma Allah. Kai ma yatifu bihim ala ra'iyatihim. Idan kai yawaita tuba da istighfari da tuba da koma ma Allah da addu'a, sai Allah ya kalla su ga shugabancin nan da ya ba su. Dukkanin matsalar nan da kuke gani, da za a yi tsayuwa a yi ta addu'o'i, ba zagi ba da cin mutunci, addu'o'i, wallahi shugabannin nan duk sai sun ji tsoron talakawan Najeriya, kuma Allah zai sa su gyara, saboda a cikinku akwai waɗanda Allah yana jin nauyin su roƙe shi bai ansa ba. Da haka shi yasa mala ya ce idan haka ta faru da kai, ka tuban ma Allah, ka yawaita addu'a, haƙƙinka Allah ya anso ma shi, ka gani in Allah bai anso ma shi ba. Dan dai lauyoyi da alƙalai da kuke gani yanzu na waye? Na gwamnati na. 'Yan sanda na waye? Civil defense na waye? Don haka baka da kowa in bawa ba sai Allah. Wallahi duk abin da ka damuwa ka, in ka yi tsayuwar dare ko mina na, in dai ka yadda da Allah ka sa yaƙini, wallahi ka gwada ka gani, ko talauci na sai Allah ya yi mashi. Kuma ka gwada ka gani kana cikin damuwa. Annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya ba mu wannan formula, ya ce idan damuwa ta yi mai yawa, badara ila sala. Annabi buta ya ka ɗauka ya arwalla ya koma ya yi sallah, sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki buta ka yi arwalla, ka samu wani waje kaka ko bai mata ka ta gani, ka yi nafila, ka hoshe kuka, ka yi ta kuka. Wallahi ba raki na ba, wanga raki nan aka so a yi shi wajen Ubangiji, ka nuna rakinka a wajen Ubangiji. Nan aka so ka yi raki, ka yi kuka, ka ce Allah, ka ga damuwar da nake ciki, ya Ubangiji, ka ga halin da nake ciki, babu mai iya min magani in ba kai ba. Allah, ina roƙonka wannan damuwa da wannan matsala da nake ciki, Allah ka yaye min wannan damuwa. Ya Ubangiji, ni bawanka ne mai aikata laifuffuka da dama, ya Allah ka tausaya min, ka jin kaina, ya Allah ina roƙonka ka yafe min kurakuraina. Allah, ga damuwata, Allah ka yaye min damuwata. Ka gani in Allah bai yaye ma wannan damuwa ba. Da yawa abin da ke damuwar mu rashin sa yaƙini cewa Allah yana iya karɓawa. Sai muna ganin mutum ya yi addu'a amma bai da yaƙini. Sannan ibadar, akwai abin da idan ka yi shi babu buƙatar sai ka to kana ta bayyana. Wani ma sallar tahajjud in yayi, daga ya ga an ƙare azumin nan, ya ga bayan azumi Allah ya dan buɗe mai wasu koyi, sai ce ina ai mun dace da daren Lailatul Qadr. Shi abin da ya ɗauka kuɗi da arziki da ya samu, daren Lailatul Qadr ya dace da shi. Dan haka shine mala ya ce wa taubatu ila Allah azza wa jal kai ma yatifu bihim ala ra'iyatihim. Yace wal imsaku an takfiri ahli al-qibla, da kamewa da kafirta ahlul qibla. Man hum ahlul qibla? Sune waɗanda an musulmai masu gabatar da ibada suna kallon gabas kenan.
To, ka dibi mutum kawai saboda wani laifi da ya aikata, ba laifin da Allah ya bayyana duk mai aikata shi kahiri ne ba, ka buɗe baki ɗaya ka ce ma wani kafiri ne. Shine mala ya ce mutum ya kame da yawan kafirta mutane. Ya ce wal bara'atu minhum fima ahdasu ma lam yabtadi'u dalala. Sannan da barranta ga waɗanda suke ƙirƙiro wata bid'a a cikin addini. Shi yasa ai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kai ne ya ce inna bura'a'u minkum.
إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله، كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة، وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده.
Annabi Ibrahim ya ce inna bura'a'u minkum wa mimma ta'budun, ya barrantar da kai ne ga waɗanda suke kafirci, wa mimma ta'budun, da abin da suke bautawa. Kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakumul adawa. Yace wallahi daga yau in dai akan abin da ya shafi biyayya ne akan bin Allah, daga yau wa ba da bainana wa bainakumul adawa, daga yanzu wallahi adawa ta tsakaninmu da ta kullu. Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha wa abadan. Wallahi ya riga ya ɗauki kiyayya da su hatta tu'minu billahi wahda. Duk wanda an ka ce ma bai yi imani da Allah ba, ka gane yana yawan tsibbace tsibbace da bokanci, ne san takanka da shi. Dan in baka ya tura ba, kai kanka wata ran sai ya sayan ma da imani. Dan kana zaune wata ran wani abu zai faruwa, kila waya ta an ka ɗauke ma wadda ba ko mita ba, sai ya ce ma kai wani, wallahi mu ta wajen malam wani yanzu yanzu ana gano ko ɗauke ta. Daga nan ya sayan ma da imani. Ko ya ce ma wane, in dai kana son aiki kaza ka same shi ko kaza, to mu taimaka malam wani, wanda aikin nan kila duk wata sai an yi ma albashi, sai ka gina babban gida da mi. Shi malamin da aka magana, malamin tsibba ko boka, ga nan zaune, kila ma har da abincin gida ne bai da. Sai malam ya ce fa manibtada minhum dalalan, da wanda ya kirkiro wata bata, wata bid'a ta bata, kana ala ahli alqiblati kharijan, to ya kasance ya fita daga cikin waɗanda suke kallon gabas, masu sallah kenan, ahlul qibla. Yace wa min ad-dini mariqan. Yace wa yutaqarrabu ila Allah bil bara'ati minhu, sannan ana samun barran kusanci ga Allah ta dalilin barranta ga masu irin waɗannan ayyuka na ƙirƙiro bid'o'i da wasu abubuwa da annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bai yi ba kuma ya hana a yi su, amma su suna ƙoƙarin su tabbatar da su ga addini. Yace wa yuhjaru, ana ƙaurace musu, wa tushtanabu guddatu fahiya a'da min guddatil jar. In Allah ya kai mu wani sati za mu tashi a nan saboda lokaci yayi. Inda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladashi. Inda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi ne, Allah ka yafe muna. In Allah ya yarda, ya gaba da ta rage a wani sati za mu tashi a kanta, mu ɗayin sharhinta, sannan mu shiga magana akan maganar da malam wa yuqalu bi fadli khalifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abi Bakr Siddiq, fa huwa abdalul khalqi wa akhyaruhum ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya kai mu wani sati za mu ci man huwa Abubakar, wa ake ce ma Abubakar Siddiq, wa limadha summiya Abubakrin Ababakrin, Don me ake ce ma Abubakar Siddiq ake ce mai Abubakar? Walimadha summiya Siddiqu Siddiqan? Don me ake ce ma Sayyidina Abubakar ake ce mai Siddiq? Mu ji takaitaccen tarihi ne. In mun ƙare, mu ji takaitaccen tarihin wa nuthanni ba'dahu bil Faruq. Sannan mu ɗan yi takaitaccen tarihin al-Faruq. Man huwa al-Faruq? Wa ake ce mu Faruq? Sannan mu yi magana akan Faruq wa Umar ibn Khattab, fahuma wazira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta muna inda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladashi. Inda muka yi kuskure, karanci ilimi ne, Allah ka yafe muna. Ya Rabbi, muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da jihar mu lafiya, ka zaunar da garuruwan mu lafiya, ka zaunar da gidajen mu lafiya. Ya Rabbi, muna roƙonka matsalar tattalin arziki da muke fama da shi, Allah ka yaye muna. Allah ka ba mu abinci mai albarka. Allah ka ciyar da mu da halaliya, ka nisantar da mu da haramiya. Ya Rabbi, muna roƙonka matsalar tsaro, Allah ya kawo mana sauƙin wannan matsalar tsaro da muke fama da ita. Wayanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wayanda adda lafiya, Allah ya ƙara musu. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Ya Rabbi, muna roƙonka, kafi mu sanin buƙatocin kowa, Allah ka biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Wanda yake da damuwa, dukkaninmu muna da damuwa, ya Rabbi ka yaye mana dukkanin damuwar mu ta alkhairi ya Allah. Allah muna roƙonka, Allahumma ij'al akhir kalamina la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya yafe muna kurakuranmu gabaki ɗaya. Allah muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Ya Rabbi, muna roƙonka wannan tsadan mai da muke cikinta, Allah muna roƙonka ka karya farashin mai. Allah ka saukar da wannan mai. Ya Rabbi, ka sani yana daga cikin abubuwan da muke rayuwa da shi. Babu wanda ke iya yaye mana wannan damuwa in ba kai ba. Babu mai iya kawo mana sauƙi in ba kai ba. Babu mai iya kawo mana sauƙin abinci in ba kai ba. Ya Allah, ka sauwaƙa mana abinci, ka kawo mana sauƙin abinci. Allah muna roƙonka waɗanda ruwa suka yi maɓanna tun daga nan jihar Kebbi, jihar Sokoto, har abin da ya kai 'yan uwa mutanen Maiduguri, suna cikin matsin tattalin arziki yanzu ta dalilin waɗannan ruwan sama. Akwai wanda gabaki ɗaya dukiyar shi ta nutse, gidajen shi sun nutse, yana kwana yanzu a fili. Muna roƙon Allah ya kawo musu gudunmuwa da kai ne daga fadar shi. Ya Rabbi, muna roƙonka ka yaye musu wannan damuwa. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ka sa mu cika da imani. Akwai ma ɗaya daga cikin manyan-manyan malamanmu wanda yana daga cikin masu ƙoƙari sosai ga addini, shine a Sheikh Al-Ilmu Zinatul Fata. Wannan dukkanin wasu littattafai, mafi yawan littattafan shi ga baki ɗayansu, ko da ya je ya dawo ya fitar da iyalin shi daga cikin gida. Wallahi ko da ya dawo babu abin da aka fitar a gidan. Irin wannan jarabawa sai ka ga littattafan kuma ba za a sake samun wasu ba. Yana daga cikin bayin Allah masu yaɗa sunna annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu yaƙi da bid'a. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mu garin Maiduguri, Allah ya kawo musu gudunmuwa da kanka. Ya Rabbi, muna roƙonka duk wanda yake da iko da dama, yana da waɗanda ya sani a can, ya yi ƙoƙari abin da Allah ya hore mai ya taimaka mai da su da abin da Allah ya bashi. Wanda kuma bai da, ya musu addu'a, Allah ka ba su abin da za su riƙe kansu da iyalinsu. Mu ma waɗanda annan masu fama da matsalar tattalin arziki, Allah ka buɗe musu tattalin arziki masu albarka. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Ya Rabbi, muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam, ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.